Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. To muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo suke gani dai, babbar bakuwar mu ta riga da ta iso. Duk da dai ina ganin ya kamata mai mata bulalan makara. Umar.
Za ta ci karo da tambayoyi masu tsauri ne.
Gaskiya shine punishment ɗin ko.
Haka ne. To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, wannan shiri na zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV. A halin yanzu kuma a wannan lokaci kai tsaye babbar bakuwar tamu tana tare da mu a wannan zaure. Bakuwar ko ta wannan rana, ta wannan safiya, ita ce Dr. Maryam Shettima, wato 'yar siyasa, 'yar gwagwarmaya, 'yar wato jin kai da wato fashin baki kan al'amuran rayuwa daban-daban. A ranki daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode da wannan babbar gayyata.
To madalla. Ke ce mace ta farko a cikin wannan shiri da muka fara, tunda muka fara ina ji yau ke ce mace ta farko.
Na ciri tuta kenan to. Na gode da wannan karramawa.
Haka ne.
Madalla.
To a Maryam Shetty, in aka ce Maryam Shetty, kowa ya san ki a duniyar yanar gizo.
Na'am.
Amma ina jin asalin sunan Maryam Shettima.
Haka ne.
Daga wace jiha kike ko daga wani ɓangare kike na Najeriya? Mu fara da wannan.
Eh to, abin da zai dan baka al'ajabi shine Shatima da kowa ya san Maiduguri ne, na sani kullum ko yau sai da aka ce min za a saka ni a Maiduguri, na ce to ba zan ki Maiduguri ba, amma fa ni Kano ce. Tashin Kano, renon Kano, kuma asalin jihar Kano. Yawa, kuma daga inda na fito ma guri ne da ba zai taɓa ɓoyuwa ba, tunda daga masarautar Kano nake. Eh to, amma ɓangaren mahaifina din asalin su can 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 yan Maiduguri ne, shekaru 100 da wani abu da suka wuce, Shatimawan Kano. Eh, in kana ji ana su El Yakub duk Shatimawa ne duka. So shine Shatima.
To yayi cikin sunana. Yayi kyau. Eh. To a kin ciri tuta ɗin kamar yadda na faɗa, musamman a ɓangaren wato kafofin sadarwa na yanar gizo.
Na'am.
A me ya baki ƙwarin gwiwa kika ɗauki matsaya wajen ganin wato aƙida ta nuna kishin ƙasa?
Eh to, gaskiya wannan ya samo asali ne daga zamana a ƙasar waje. Da na je karatu London, na ga yadda system ɗinsu yake, na ga yadda komansu yake tafiya a daidai, daga maganar asibiti zuwa maganar daga maganar lafiya zuwa maganar ilimi zuwa harkokin rayuwa da mu'amala na yau da kullum, yadda komansu yake a tsare. Da wani babban misali da zan bayar, mun saba ana muka je shago sayayya, kawai zaka je ne kai ma kan ga counters nan ko ina, sai ka je kawai ka biya. A Ingila idan ka zo sai ka je, kai ɗan Najeriya, sai kowa kallon ka kawai zai, sai ka gane kai ban yi daidai ba, sai ka da sum sum sum, sai ka zo ka bi layi.
Ba a magana.
Sai an zo kanka, ba ma sai an magana ba, kai ka san baka daidai ba.
Kawai yes,
To gaskiya wannan abubuwan sun ƙara gogar da ni. Sannan kuma sai na ga gaskiya a lokacin muna cikin gwamnatin Jonathan, President Goodluck Jonathan. To da akwai 'yan kudu da yawa da zaka ga sun zo suna almubazzaranci, ana kashe kuɗi, ana sayan giyoyi masu tsada, ana zubar da su a ƙasar waje. In ka ga duk ana hauka, an ka juya sai a ce 'yan Najeriya ne. Mu mun ce mu 'yan Najeriya ne, ba ma a yadda. Ni na ce ni 'yan Najeriya ce, sai a ce kai ko dai ni 'yan Ethiopia ce ko wani guri, su 'yan Najeriya ai hayaniya ne da su. Yawa. To wannan 'yan kuɗin gaskiya a lokacin an yi almubazzaranci da ba za ka, to wannan sai ya fara ci min rai. Ya fara ci min rai, dan ni idan an ce min zan shiga siyasa, daga inda na fito gaskiya abu ne ma da ake kusan kyama. Amma a hankali a hankali sai ka zo ka lura cewa Idan baka shiga ba, ba za ka iya wani gyaran ba.
Gaskiya.
Dole sai ka nemi hanyar da za a ji muryanka, sannan ka kawo naka gudunmawar ta irin gyaran da kake so a yi. To saboda haka wani abin sai fara bata min rai, nake ganin, ah, ai kuɗin al'umma ne, ya za a yi haka, kuɗin 'yan Najeriya a dinga wannan bishashi da su, wasu mutane tsirari? To abin da ya dinga cina kenan, sai na fara zantuttuka na haka ta ɓangaren yanar gizo.
Yanar gizo.
Ni kaɗai ce da, ba ni ma da wasu da suke bi na, masu bibiya na duka baturai ne, kawaye na. Ba na son ma a san da gaskiya. Da mutane ba su fi 11 ba gaskiya, saboda baturai in kun haɗu ba maganan a ce waya ba ne, da farko sai kun fara wannan a yanar gizo gizo, me shafin ka, shikenan sai ku fara daga nan, kuma in kuna so sai ku
Kafin ma Facebook kenan.
Facebook da email da Facebook.
Eh, haka.
Yawa, to haka aka dinga yi dai, sai a hankali hankali ina wannan. To in kana yin abu da akwai masu tunani da kai iri ɗaya, to wallahi ni ban yi niyyar a biyo ni haka ba. In fact, wata ma zan gani wasu sun biyo ni in blocking ko ne, amma a hankali a hankali abin ya fita daga hannuna.
Kika Bari.
To abin da ya faru kenan, sai mutane suka dinga kusanta na, suna nema na, suna cewa a tunanin mu yana zuwa ɗaya, su ma suna da irin wannan abun. Sai muka haɗu aka fara kulla aƙida. Ka san haka abu yake, sai ya zo kuma ya zama wani abu da dukan ku ba ma tsarawa kuka yi ba. Ni abin da na taso da shi babu maganin siyasa a ciki, maganin gyara ne kawai a ƙasa ta, in ga ta gyaru, komai yana tafiya daidai. To da akwai masu kishin ƙasa da suka zo suka haɗu da ni, ana yi ana yi, wasu sai suka neme ni suka ce dan Allah gashi gashi suna son mu zo mu shiga wannan tafiyar da za a yi don a samu a hambare wannan gwamnati da take wannan irin banna da al'umma da dukiyoyin al'umma. To gaskiya babban abin da ya sa muka fara wannan kenan. Sai muka yi APC Mobilization for Change, wanda a lokacin yana da mabiya kusan 100,000 da wani abu. To da haka muka fara, aka zo aka shiga campaign, Baba Buhari ya ci primaries. Sannan muka ci gaba dai a haka har Allah kuma ya sa da yi abubuwa suka Nasara ta tabbata.
Nasara ta tabbata.
Kuma kullum abubuwa ƙara canjawa suke, aƙidoji na kuma canjawa, kana ƙara gogewa, kana ƙara ganin ta ina zaka kuma gyara abu. Har na zo na yi I Stand with Buhari lokacin nan, na yi national coordinator. Sannan kuma ana nan ana nan, na ga dai dole ka san hanyar da za ka yi ta zabarar da 'yan Najeriya cewa faso ƙasarsu, don 'yan Najeriya ba su ƙasarsu ba, babu abin da zai faru. Sai ka so ƙasar nan taka fiye da yadda kake son kanka tukunna. Sannan shine na fito da wannan ƙungiyar ta We Believe, We Believe Movement, wanda kamar jaddada a yadda ne da cewan ka da ƙasar ka Najeriya da kuma duk wani abu da yake na ci gaban ta.
Believe. To amma baya ga samun nasarar shi shugaba Buhari, abin da yake ɗaurewa mutane kai game da ke shine mutane da yawa da kuka yi gwagwarmaya, ko in ce mata da yawa, sun ji, wato sun sha jinin jikinsu game da tafiyar shi shugaba Muhammadu Buhari. Wasu na ganin an gaza a can, an gaza, ba a yi daidai ba, an yi kaza. Amma ke ko gizo baki ba. Shin ke kin gamsu da wannan tafiyar ta gwamnati 100%, ba kya ganin kuskure a ko ina?
Eh to, duk duniya ba inda za a ce ba a Kuskure.
kuskure.
Kuma ni abin da na lura da shi, komai sai an hada da haƙuri da jajircewa. In aka tashi gyara, idan illar da ta faru kafin nan tana da ɗimbin yawa, shi kan shugaba Muhammadu Buhari wani abu nan bai san iya inda aka kai ta ba, iya inda ta je ba, sai da ya hau tukunna ya gani. To saboda haka dole abu ne da zai zamanto da sai an yi uzurrurruka. Mutane zaka ga wasu an saka su akan wasu madafan iko da kila daga baya kuma zaka ga su ba aƙida su ɗaya da shi shugaba Muhammadu Buhari ba. To ba za ka zo kowa ka cire wancan, ka cire wancan, ka cire wancan ba. Haka dai ake tafi. Duk abubuwa ne da ake koya tun da muna cikin yanayi ne na demokradiyya. Saboda haka komai sai an bi shi a hankali da kuma tsari da ka'ida, kar a zo ya zamanto an ce ko an shiga haƙƙin ɗan adam ko menene. Saboda haka sai a hankali dai. Muna kyautata san daga cikin wasu kurakuran da suka faru za a kuma iya koya yadda nan gaba kuma shine amfanin dama kuskure, a san kuma an yi kuskuren da akwai inda za a hau a kuma gyara abin. Yanzu an tashi, kamar Allah ya kai mu wata gwamnatin, insha Allah abubuwan da su ya zamanto ba iya an daidaita su a wannan ba, bi izin ta'ala an koya daga nan. Kuma muna fatan gwamnati ce mai dorewa, saboda wanda za su hau su ci gaba da ƙida Baba Buhari daga inda ya tsaya a ci gaba inda shi ma ya ci gaba daga wasu wuraren da
To, ban katse ki ba, watakila ba ke ba, mutane da yawa sun yi zaton cewa to irin wannan gwagwarmayar da Maryam ke yi, ya kamata a ce an bata mukami a gwamnati ne, amma har kawo yanzu ba a baki mukami kuma baki damu ba. Amma sai wasu suke ganin kamar cewa to kuɗi ne Baba Buhari ke baki saboda kina yawan zuwa ki gan shi akai akai.
A billah, ni ina nake ganin Baba Buhari? Wannan shine abin da zai nuna maka, wato idan kana yin abu fi sabilillahi. Tun farko ni fa ga abin da ya haɗa ni da harkar maganan shugabanci da siyasa, maganan kishi ne na ƙasa. To ni dai hankali na ya kwanta tunda ina ganin abubuwan da nake son a yi suna faruwa.
Suna faruwa.
Kuma mulki Allah ne ke bada shi, Allah ne ke bada mulki, kuma ɗaukaka Allah ne ke bada ita. Wani mai mulkin ba zai iya abin da zan yi ba. Alhamdulillah, ba wai ina alfahari ba ne. Saboda haka ni wannan bai dame ni ba. Yanzu kaga mulki ne da ni kuka neme ni, ko kuma masu mulki nawa ne kuka tsallake kuka neme ni? To ni ina ganin ko haka ina da mulki na, tunda da iya ɓangaren da nake zan yi magana za a ji, za a bi ni, da mutanen da suke kaunata, suke so na, kuma sun san abin da kake fi sabilillahi kake. Shine bambancin yin abu fi sabilillahi da kuma idan kana da wani
kuduri ko
kuduri daban. Idan kana da wani kuduri, to ranka zai taɓa ci tunda baka sami kila abin da kake so ba. Amma alhamdulillah, mu a yanda muke nan a haka, tunda za mu yi magana a ji, kuma muna ganin yanda madafan iko suke, kuma muna ƙara gogewa da gane inda kuskure yake da inda za a gyara. Ai wannan ma ba ƙaramin gogayyan kanta wani abu ce.
Eh, haka ne. Maudu'in namu saboda ƙarancin lokaci bai ba mu dama mun shiga batutuwa na gwagwarmayan mata da sauransu ba. Amma kwanakin baya shugaban kasa ya sa ki a cikin wani lissafi ta bakin wato mai babban mai bai shawara Femi Adesina. Aka ambace ki cikin mata 10 mafi ba da gudumawa ga wannan gwamnati. Ya kika ji da wannan?
Eh, to gaskiya ko yaya kana yin abu, idan aka nuna an san da kai, abu ne da yake da farantarwa, kuma sannan yake ƙara baka ƙwarin gwiwa ci gaba daga inda kake. Soyayyarmu da Baba Buhari ta aƙida ce, saboda haka bai bani mamaki ba gaskiya wannan fitowar da na yi. Da akwai mata da yawa kadai na kuɗin nan wanda su ma abin yana burge da su yadda suke jajircewa, duk daga ɓangaren su kana ganin yadda abubuwa suke, amma duk da haka sun jajirce akan haka. Saboda haka abu ne da ya faranta min rai ƙwarai da gaske. Kuma shi Mr. Femi Adesina ya yi ƙoƙari har da ya ambato mu a hakan, saboda wasu zaka ga basu damu ba, ba su ma san ane ba, ko ma sun san ane suna nuna bai dame su ba. So wannan abin ya faranta mana gaba ɗaya gaskiya rai sosai kuwa.
A haka ne. To kamar yanzu a shigar ki siyasa, matsayin ki na mace, baki samu wasu ƙalubale ba haka? Kamar kuma a farkon labarin ki kina cewa kamar ta inda kika fito ba ku da alaka da wannan, kuma kamar za a iya cewa ke kawai kin yi tsalle kin fada ne. To farko da kika fara wannan, baki samu kamar ƙalubale ko a gida ko ta wasu ɓangare haka ba?
Kalubale kam kullum ana samun shi, saboda na farko dai har yanzu ma a arewacin Najeriya idan aka ce siyasa, ko a ce 'yar siyasa ce ko ɗan siyasa, har ɗan siyasa, amma aka ce 'yar siyasa ce, abin da yana razana mutane ba kaɗan ba. Kuma ana wani kallo, ana wa mutum wani kallo na kamar shashanci ko wani rashin kamun kai, wanda a hankali muke son mu canja wannan fuskar da ake bawa 'yar siyasa. A siyasa ba wani abu ne, aƙida ce da zai zamanto a abubuwan ku sun zamanto, tunaninku ya zamanto ɗaya. Saboda haka idan kuna son ku kawo wani canji, sai kun haɗu da babban murya, kun tura duk ta inda za ku tura, ta kama madafan iko ne, ta shiga siyasa ne, a yi takara a ci. Saboda in baka yi haka ba, ba za ka samu abin da kake so a ƙasanka ko a gundumar ku ko a garin ku ko local government ɗinku ba. Saboda haka kuma ni ina ganin mata iyaye ne da suka fi kowa sanin inda matsalolin
al'umma take.
Al'umma take, wanda idan aka kuma mata Allah ya zuba mana tausayi, mu iyaye ne. Saboda haka idan mata suka zamanto sun kama irin waɗannan gurare, za su fi taimaka al'umma fiye da Yanda mazan ma suke yi. Kuma mu ba wai gogayya ne da maza a zo a ce ni ba ni da wannan ra'ayin a ce wai mace daidai take da namiji. Ni ba ni da wannan ra'ayin. Na yadda da aka ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. So na yadda da wannan sosai. Komai kana tafiya ne da ilimi, kuma ba zai saba wa addinin ka ba bi iznillah. Za dai ka mu dai masu ne, amma dai za ka yi ƙoƙarin iyayenka ka san ka kare al'adarka da kuma addininka. Saboda haka ni ina ganin mu abokanan tafiya ne da mazaje da zai zamanto ba wai ka zo ne kana gogayya da su ba, a'a, kana son a haɗu ne a yi gyara tare. Saboda haka mu mataimaka ne. Inda za a dubi abin ta haka, hankalin kowa zai kwanta, kuma su ƙara jaddada taimakon su na matan, saboda idan mata suka sami irin wannan matsayin, 'ya'yansu ma za su fi samun damar ilimi mai amfani da tarbiyya da sauƙi na rayuwa game da komai da komai, insha Allah.
Ina kike samo labaran nan da koyaushe kike ta yadawa, wasu ma har kika zama kamar wata yar karamar kafar yada labarai, mutane na bin shafukan ki don su ga me gwamnati ke ciki? Kin akwai musamman abin da gwamnati ta ware take tura miki na harkokin yada labarai ko kuwa?
Wallahi ko ɗaya babu. Sha'awa ce da sa kai, saboda abin da kuka ƙoƙari kuka kawo, kamar a ce gwamnati kana ganin kai ma ka dan tabuka abin da ka tabuka wajen cewar ta shiga mulki, to duk wani abu da ya kamata na jin daɗi idan ta yi yana faranta maka rai, kuma ba ka son a shiru, kana son a yada, ka tabbatar cewa to fa gashi abin da gwamnatin take yi, kar ku zo kuna cewa ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. So shine kawai dalilin da yasa an ka lura gaskiya abubuwan da na fi yada abubuwa ne masu kyau, abubuwan da aka samu
ci gaba
na ci gaba na rayuwa in aka samu, in gwamnati ta yi, to ina da sauran in saka wannan. Kuma ni ba wani ne yake biya na ko wani abu, sha'awa ce kawai da ra'ayi, gaskiyar magana. Na'am.
To kamar mu dubi yanayin lambobin yabo da tunda kika fara wannan gwagwarmaya daga We Stand with Buhari zuwa har zuwa We Believe da kike wannan gwagwarmaya, akwai waɗansu lambobin yabo daga gwamnati ko ɗaiɗaikun mutane?
Eh to, mutane dai, gwamnati zai wahala ta ba wani lambar yabo. Yawa, in ba irin dai su maganan su Mr. Femi Adesina nan ba, wanda shi ma shi kanshi wani abu lamba ce, yawa.
wata babban
Amma dai da mutane da yawa da matasa da yawa na lura suna bibiya ta, abin da nake yana ba su sha'awa, suna jin ƙwarin gwiwa, su ma suna jin za su iya yin abubuwansu da yawa, tunda idan ka buɗe idonka ba wai sai gwamnati ba, da akwai gurare da yawa da za ka iya lura da shi da zai iya kawo maka ci gaba a rayuwa. To saboda haka na lura matasa suna da buƙatar samun alƙibla a wannan ɓangaren, kuma suna kallon mu a matsayin misali da za su iya bi kuma su abin kwaikwayo. To saboda haka a cikin hakan zaka ga an so an baka lambobi kala-kala, wannan su zo su baka ƙungiyar mata 'yan makaranta na Najeriya, su baka ƙungiyar matasan arewa, su baka duk dai ga su nan ko ta ina. Sai kuma doctorate da aka bani kwanaki a wata university ta technology a Benin Republic. Wallahi ban san su ba. Ana cewa ana biya ana karɓa, amma ni wallahi they reach out to me, suka ce suna son zuwa. Na ce ni yanzu ina zan iya ma in ji, ni ban taba zuwa ma Benin Republic ba. Sai mahaifiyata ta ce a'a, ai ba abin ka da alheri kaki, abu ne mai kyau kuma girma ne. To wannan shawarar da ta bani, muka zo muka haɗu da aminai na muka je, alhamdulillah aka bani wannan doctorate ɗin, kuma abin ya ƙayatar da ni sosai, ya faranta min rai.
Haka ne.
Musamman a kafar sada zumunta ɗin nan, mutane da yawa na ta kiraye-kirayen cewa Maryam Shettima ta fito takara, ganin irin gwagwarmayar da kike yi a matsayinki na 'yar siyasa haka. Kina da sha'awar amsa wannan gayyatar a nan gaba?
Eh to, kasan dai kamar yadda na ce, gari kamar Kano guri ne da sai ka yi taka tsantsan da yadda ake yin abubuwa, amma dai ina ganin A da can mun sami mutane irin su Gambo Sawaba, su Hajiya Naja'atu da ire-iren su, wanda nake ganin a dama an samu, ballantana yanzu ya kamata a ce an samu wannan ci gaban. To ba za ka iya cewa a bani da a rayuwata ban taɓa sha'awar yin wata takara ba, amma yau da gobe mutane suna magana, abu ne da zai iya faruwa. Za ka kalla ka ga idan Allah kuma ya rubuta hakan zai faru, to ba zan ce kwata-kwata gaskiya ba zan yi ba, amma dai ina abubuwa ne da nake nazari a kai a yanzu.
Gaskiya. To, duba da lokaci yana duban mu, Umar, sai nake ga wace shawara kike ganin zaki iya ba wa mata? Akwai wanda suke da burin hakan, amma kuma wani dan tsoro da fargaba da kuma irin dan cece kucen nan da ake, sai kiga sun noke, ba sa son su fito su nuna kansu ko ayi da su.
Eh, gaskiya kam, dan zan baki wani misali jiya. Hajiya Fatima.
Fatima.
Da wani misali, jiya na je wani taro a Shehu Musa Yar'adua. Ina daga cikin wanda suka yi bayane-bayane haka akan maganan dai ƙorafe-ƙorafe na mata da yadda ake tafiyar da su akan siyasa da kuma matasa. To, da muka gama namu, guri ne haka ake zaune haka mutum shida, mutane kuma na zaune suna kallon ku, ana magana ana maidawa. Da muka gama, mu ne na farkon yi. Da muka tashi muka sauka, waɗanda aka kira za su dawo, sai zamana wasu matan ba su zo ba, ba sa nan. To fa sai zamana a samu macen da za ta hawo ta zo ta ce ita za ta yi, sai ya zama rigima. Da wata yarinya da na sani tana bibiya ta, kuma ina ganin ta kamar ƙanwata, sunan mu ɗaya. Sai aka ce ni in faɗi wata, sai na faɗe ta saboda kawai sai na hango ta.
To.
Sai ta makale.
Yawwa.
Sai da aka magana aka ce in tashi in je In taho da ita.
ki ɗauko ta.
Na je na nutsatsa cikin jama'a, na je na samo ta, na ce, "Maryam, zo mu je." "Wallahi Anti Maryam, mura nake."
Ba za ta yanzu zazzaɓi ma zai iya kama ta.
Wallahi ba. Na ce haka za a yi, wallahi ta kasa fitowa. To kaga irin waɗannan abubuwan, ni ma na san kila a wani lokaci ina kamar ita, kila da hakan zan yi.
Wa'innan abubuwan.
Eh, kuma kaga abu ne na fargaba da a hankali sai da gogayya kake gane yanda zaka.
Kake
Saboda haka ita a nata abin gani take kila bata shirya ba ko, amma irin wannan abubuwan idan ka zo kawai zaka ga abubuwa suna tahowa ne, kuma kana ƙara yi, kana ƙara gogewa akai. Saboda haka shawarar da zan ba su, idan dai babban abin shine ka zamanto kana da burin yin hakan a ranka, kana da sha'awa, kuma son canji ya fi ƙarfin son zuciyarka, son canji ya fi ƙarfin son zuciyarka. Idan dai za ka yi haka, ina ganin insha Allah, ka tsarkake niyya, Allah zai dafa maka, abin da mutum yake son yi duka zai iya yi.
Gaskiya. To Umar, akwai tambayoyi da yawa, gashi lokaci ya mana halin nasa.
Ya mana halinsa, ƙwarai da gaske.
Kuma ka san dama ita Malama Maryam bata shigo da wuri ba.
Ikon Allah.
Shi yasa abin
To ai gurin naku ne.
Dole haka nan za mu takaita tambayoyin, sai dai ta karasa mana wata ranar da za ta shigo inda za mu faɗaɗa abun.
Ban gane ba. Insha Allah zan dawo mai magana sosai.
A haka ne. To madalla, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da kika bamu a taƙaice.
Na gode ƙwarai da gaske.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. Muna fatan an ilmantu, an faɗakarto ta wani ɓangaren, kuma an nishaɗantu. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakuwar tamu ta wannan safiya, wato Dr. Maryam Shettima, a madadin kuma hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, sai ni naku Umar Gombe nake cewa mu yi lafiya.
Thank you very much.